Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A daidai lokacin da talakawan Najeriya ke yin kukan tsaurara matakan farfaɗo da tattalin arziki da shugaba Tinubu ke yi, shi kuma Bankin Duniya ya ce da za a yi haƙurin shekaru 10 zuwa 15 a kan tsarin, da tattalin arzikin ƙasar nan sai ya fi na kowace ƙasa bunƙasa a Afirka. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa a hirɗin masu son kawo musu farraƙo a cikin jam'iyyar NNPP a nan Kano, domin kuwa su yanzu tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya. Sai dai a gefe guda kuma masu adawa da irin salon kamun ludayin gwamnatin Abba Gida Gidan na kallon cewa duk wasu tsare-tsaren da gwamnatin take ikirarin tana yi sun sauka daga kan layi. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Suru ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Takaddama ta kaure a tsakanin 'yan Najeriya, musamman ma masana tattalin arziki. Biyo bayan wani rahoto da Bankin Duniya ya fitar da yake goyon bayan tsarin farfaɗo da tattalin arzikin da shugaba Tinubu yake aiwatarwa. Babban bankin ya ƙara da cewa akwai buƙatar Najeriya ta ci gaba da tafiya a wannan tsari mai tsauri. Domin kuwa matuƙar aka yi haƙuri na tsawon shekaru 10 zuwa 15 akan haka, babu wata tantama akan yadda tattalin arzikin Najeriya zai zama zakaran gwajin dafi a nahiyar Afirka. Bankin ya ƙara da cewa waɗannan matakai da shugaba Tinubu ke tafiyar da gwamnatin sa kai su ne abin da suka kamata, kuma su ne za su farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar, wanda a yanzu za ma iya cewa tuni aka gano haske dangane da makomar Najeriya. Matakan da bankin yake yaba wa shugaba Tinubu a kai sun haɗar da janye tallafin man fetur, wanda a dalilin haka al'umma suka shiga kuncin da ba taɓa gani a Najeriya ba. Haka zalika Bankin Duniyan ya jinjina wa Tinubu bisa bawa kuɗin naira damar nema wa kansa daraja a kasuwa. Matakan da ake ganin su ne suka zama kan uwar gami wajen yin walagigi da walwalar al'umma. Sai dai fitar wannan rahoto ke da wuya ya haifar da cece kuce tare da buɗe sabon shafin da mutane ke ci gaba da yin zubeban ƙwaryar ra'ayoyinsu bisa yadda kowa yake bayyana fahimtarsa. Domin kuwa idan za ku iya tunawa, a ranar 14 ga watan Yunin wannan shekara, Bankin Duniyar da kansa ba sako ba ya bayyana damuwa tare da kokonto game da irin matakan da tsuke bakin aljihu da babban bankin Najeriya ya ɗauka domin shawo kan matsalar hauhawar farashin kayayyaki da ƙasar take fama da shi. Sannan ya ƙara da cewa irin matakan da babban bankin Najeriya CBN ke ɗauka na ƙara kuɗin ruwa a bankuna har yanzu fa bata sauya zani ba. Bugu da ƙari, bankin duniyan dai na ganin da wuya a cimma muradun da ake buƙata yadda suka kamata. Sai kuma gashi kwatsam a yanzu an wayi gari kuma bankin da kansa yana yaban wancan tsarin da ya ce babu wata mafita a ciki. Lamarin da ya ɗaurewa al'umma da dama kawunan su. Dangane da wannan rahoto mai ban tsoro da za a iya masa take da mai rabon ganin baɗi ya gani, Teburin Gauta ya tuntuɓi Dr. Abdulsalam Kani, malami a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, don jin shin a matsayinsu na masana tattalin arziki ya suka fahimci wannan rahoto da Bankin Duniyar ya fitar.
Ni tambayar dai da nake yi, wai wane matakai ne Bankin Duniya ya hango Najeriya tana ɗauka har da za su ce kada a koma baya, a ci gaba da aiwatar da waɗannan abubuwa? Na farko dai ka ɗauki maganar tallafin man fetur, me ya haifar mana banda kunci, banda koma baya? Ka ɗauki maganar cefanar da NNPC, me ya haifar wa al'ummar Najeriya? Ka kalli tsadar rayuwa fa, yanzu inflation ya kai kaso 32.7. Ka kalli ita kanta nerar da suke cewa a batta ta nema wa kanta 'yanci a kasuwar duniya, kullum darajarta koma baya take ci gaba da samu. Saboda haka wannan kawai kalaman nasu shure-shure ne, baya hana mutuwa. Ni ina ganin so suke yi su ce wa gwamnati ta ci gaba da kuntata mana don su a ci gaba da faranta musu ta hanyar tatsar jinin 'yan Najeriya a samu kuɗaɗe da za a rage basussukansu da aka ci. Shi yasa kullum suke cewa a ƙara haraji na VAT, shi yasa kullum suke cewa a ƙara kuɗin wutar lantarki, shi yasa kullum suke cewa a ci gaba da cefanar da kadarorin da ake da su a Najeriya. Domin ka kalli duk wannan roman bakan da ake tun fa 1986 aka kawo kunshin SAF, aka ce za a ga sauƙi. A faɗa mana menene sauƙin da al'ummar Najeriya suka gani.
Za a iya cewa ba wai iya wannan matsalar da Bankin Duniya ya jefa Najeriya a ciki da Dr. Abdulsalam Kani yake yin bayanin haɗarin su ga al'umma kaɗai bane matsalar da ake fuskanta ba. Domin kuwa a yanzu haka gab gwamnatin Tinubu take da fara aiwatar da wasu sabbin tsare-tsaren biyan kuɗin haraji da masu hannu da shuni za su riƙa yi. Da hakan ya sa Comrade Usman A. Aliyu ke bayyana fargabansa a kai, duba da cewa duk aje a dawo abin akan talakawa zai ƙare.
Kaga shi wannan VAT an ce za a ƙara shi daga kaso 7.5 da ake yanzu zuwa kaso 10 zuwa 2029, sannan kuma daga nan za a kuma ƙara shi ya tafi zuwa kaso 12.5, sannan a sake ƙara shi kuma ya tafi kaso 15. To kaga wannan zai shafi kasuwanci sosai da sosai kuma zai taɓa talaka. Sannan kuma akwai haraji shi ma da aka saka wa masu hannu da shuni. Idan har kana samun kuɗi sama da miliyan 1.5 a wata, to harajinsa wannan zai ragu. Amma in dai har kana samun sama da miliyan 1.5 a wata, to za a caje ka kaso 25 na wayannan kuɗi na.
Gwari-gwari nawa ne kaso 25, kamar misali idan ina da naira miliyan 100 a ajiye a asusuna?
Idan kana da miliyan 100, kaga kenan naira miliyan 25 shine abin da za a caza. Kuma wannan zai taɓa su masu hannu da shuni, irin taimakon da suke yi wa jama'a, kaga su ma za a takure su kenan, abin ba zai yi.
Kamar yadda tsare-tsaren gwamnati suka matse rayuwar talaka, haka su ma wannan tsari zai matse rayuwar masu kuɗi.
Zai taɓa su sosai kuwa, domin kaga ai in ka duba ma ko su kankin kansu 'yan kasuwa wannan VAT ɗin zai taɓa su, duk da an kawo sassauci a ɓangaren kayayyakin da suka shafi ilimi da lafiya da noma, to amma ai kuma ragowar abubuwa kaga su kankin kansu kasuwancin za su takura, saboda idan ka ƙara musu wannan harajin VAT ɗin, to kaga zai zo ne a ainihin wanda zai siya, abin da ake cewa talaka, consumer.
Da kalaman na Comrade Usman A. Aliyu shirin zai dawo siyasar Kano. Farawa da ɗaukar kalaman dattijo Alhaji Gambo Ɗan Fas, wanda yake ganin baiken masu neman tayar musu da zaune tsaye a cikin jam'iyyar NNPP wajen neman raba gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da madugun Kwankwasiya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Har ma ya ƙara da cewa masu wancan fata haƙar su ba za ta taɓa cimma ruwa ba.
Allah ya taimaki Kanawa da Kano bisa samun ɗa dattijo gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da uba na gari Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso a jagorancin da ake kansa. Domin ba dan dattawa aka samu ba na mulki, da zancen ba haka ake faɗa ba. Domin mutane sun kunna wuta sun rasa yadda za su yi da ita. Allah kasa tashinta. Don haka ina tabbatar da jama'a mu ci gaba da haɗa kai da roƙon Allah da addu'a, mu tabbatar da cewa mun kai ga burin da muka sa a gaba na samun Najeriya a hannun Kwankwaso insha Allah.
Amma ana ganin wannan batu da ake na ita wannan hatsaniyar, wasu suna kallon kamar suna zargin cewa shi Kwankwaso ya hana Abban ya samu damar da zai aiwatar da aikace-aikacen a zahirance.
Duk aikace-aikacen da ake yi ba a gode Allah ba, sai an haɗa fitina za a gode Allah. Ai su abin da yake faruwa, Allah ya karɓa addu'a mutanen Kano kuma ya hana mutanen Kano ya shiga cikin fitinar. Allah ya karɓe ta, za a ci gaba da zaman lafiya da aiki ba dare ba rana ba hannun kama yaro. Da haka ina tabbatarwa da abin da yake faruwa, jama'a Kano mu dai mu ci gaba da addu'a Allah haɗa kawunan mu, mu bi wannan shugabanni na jihar Kano da Najeriya, in Allah da burinmu zai cika.
Dangane da wannan dambarwa da ɗan saran kanan Alhaji Gambo Ɗan Fas ke magana a kai, mun je gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a wajen taron rabon kayan karatu ga makarantun yankin Kano ta Kudu da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi, na yabawa irin ƙoƙarin da Kawu Sumaila yake yi bisa irin wannan hoɓɓasa da yi wa harkar ilimi, yana mai mika saƙon gargaɗi ga masu son kawo musu ruɗani ta hanyar wargaje haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar NNPP. Har ma ya ƙara da cewa wahainiyarsu ta kiyaye ramar su.
Wannan babban taro na ƙaddamar da wannan kayayyaki na tallafi na ilimin da kiwon lafiya wanda wannan ɗan taliki ɗan uwa namu ya fito da su.
Ko ba a faɗa ba, fuskokinmu sun nuna irin jin daɗi da muka yi na wannan abubuwa na alheri wanda distinguished senator ya fito da su a wannan rana. Babu shakka al'ummar Kano gaba ɗayansu, ba ma zan ce Kano ta Kudu kaɗai ba, ba za su manta da wannan abu na alheri wanda Sanata ya kawo mana wannan jihar ba. Na fi kowa farin ciki. Kawu Sumaila zuciyarsa ta saki, kusan abubuwanmu suna tafiya ɗaya na kishin al'umma, na son tallafa wa mutane, na son ganin cewa jiharmu ta samu gagaruman ci gaba a wannan tafiya ta siyasar da muke da ita a cikin Najeriya. Ganin kayayyakin irin yawansu, kuna ji cewa yanzu fa aka fara wannan abu. Distinguish, muna gode maka.
Kuma ina so na yi kira musamman mutanen jam'iyyar NNPP. Jam'iyya ce wacce take son haɗin kan dukkan 'ya'yanta. Saboda haka ba ma so mu ji ana ƙoƙarin tarwatsa mana jam'iyya ko ƙoƙarin raba kawunan. Wannan abu ne wanda yake mu da Allah ya ɗora wannan nauyi na ragamar jagoranci, ba za mu yarda da wannan ba.
Kammala jawabin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ke da wuya. Shi ma Kawu Sumaila ya ɗora da nasa jawabin.
Muna so, Your Excellency, insha Allah kafin 2027 ka fara sake kaddamar da yaƙin neman zaɓe, duk makarantunmu na Kano ta Kudu guda 17 da aka rufe, zamana mun tafi mun bar tarihin da mun dawo da su cikin hayyacinsu. Ƙalubale da ke gaban gwamnati ba zai yi a ce gwamnati ita ce kaɗai za ta yi ba. Na san irin yadda ka matsa mun a matsayin ka na yayana tun muna yaƙin neman zaɓe a ƙididdigar nan sai mun haɗa ta. Muka haɗa wannan ƙididdiga muka kawo maka, kuma tun da aka bayar mun ga alamu a ƙananan hukumominmu daban-daban. Mai girma gwamna, an tunkari wannan matsaloli na gina sabbin ajujuwa da CRC da aka ba su su je su yi gyare-gyare, dukkaninmu muna gani. To ta ɓangaren mu a tallafin mu na farko, wannan kujeru da kake kallo kujeru ne na zama da bencina guda 3,000. Bayan wannan akwai na staff room, akwai na malamai da kuma alluna guda 170 da wani abu wanda duk za a yi. Mai girma gwamna, kafin haka mun kalli waɗannan makarantu guda 17 wanda suna da tasiri ƙwarai da gaske a tsarin ilimi a jihar Kano. Mun ɗauki Gama Secondary School ta maza College ta Tudun Wada, muna nan yanzu gyare-gyare yayi nisa a cikinta. Mun ɗauki Gamman Science and Technical Ƙaraye, ana gyare-gyare a cikinta. Mun sake ɗaukar makarantu guda biyu manya na mata na science saboda ƙalubalen da muke da shi.
Sai dai duk da irin wannan ikirari da sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da kuma gwamnatin jihar Kano ke yi na yi wa ilimi gatan da yake buƙata. Daga ɓangaren zakin hamayya na jam'iyyar PDP, Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo na bayyana cewa ba taɓa ma yin gwamnatin da take yi wa harkar ilimi yankan kunkurin bala kamar gwamnatin jam'iyyar NNPP ba.
Taɓa gwamnatin da ta siyasantar da al'amura, ta cutar da duk wani mahaluki a jihar Kano ba irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba. Bai misali hedimastocin nan, wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, su ɗauko mai ra'ayinsu ko da bai cancanta ba, su dasa masa jar hula, ra'ayin abin da suka fahimta kenan. Haka motocin ƙwaya sharan nan duka, da wanda suka siya da wanda ba siya, yau duk sun mai da su jan fenti, ko ina ka bi ja da ɗau da ɗau. Kaga sun siyasantar da al'amura. Haka aikin hajjin da aka gama, ba ku kuka biya musu ba, kuka ba su jakunkuna jajaye. Yanzu akwai zargi, intelligence report ɗina sun gaya mun wannan aikin hajjin da za a je ₦10 miliyan, duk inifan na jihar Kano da mace da namiji za a mai da su jajaye. Duk inda ka ga wani alhaji da jajan kaya dadau dadau, alhajin jihar Kano. Shugaban gwamnatin da ya tsuguna haifi wannan gwamnatin shine lokacin da ya dawo ya ce kwamandojin Hizba na lokal gamman 44 sun siyasantar, sun bi shekaru, ya kore su kore kare ƙananan yan Hizba sama da 400. Intelligence report na suka gaya mun duka Kwankwaso da ya wofintar da su. Me za ku gaya al'ummar jihar Kano na cutar da duk wani mahaluki da ɗan kasuwa da wanda ba ɗan kasuwa ba da ma'aikaci? Saboda haka ina tabbatar muku wannan abun ba zai haifar muku da ɗa mai idanu ba mutukar mutum bai kauce wannan layin na siyasa ya bi jam'iyyar PDP ba, tun daga jihohi har ya zuwa ƙasa, ba zai sama wa kansa sauƙi da salama ba.
A daidai lokacin da Honorable Aminu Gurgu Mai Fulo ke ganin baiken mulkin Abba Gida Gida, shi kuma Honorable Sale Kala Kawo daga jam'iyyar APC zargin barnatar da kuɗaɗen al'ummar jihar Kano yake yi wa gwamnatin wajen shiryawa Madikun Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ƙasaitaccen bikin ƙarin shekarar da ya yi. Har ma ya ƙara da cewa kamata yi a kashe waɗancan kuɗaɗe wajen yi wa al'umma ayyukan da za su amfana.
Shin da Allah abin da nake so, ba su da aikin yi ne ko kuma Kwankwaso ne ifi kowa girma da mutunci da daraja a jihar Kano, da malaman addini da sarakuna da duk attajiran da muke da su? Shi shekarunsa sun fi na kowa amfani ma al'ummar jihar Kano. Shi isa idan shekara ta zagayo, saboda gwamnati ba ta da abin da za ta gaya wa al'umma ta musu, sai a ɗauki mutane rankatakaf gwamnati da makarraban gwamnati kafatanin su a tafi gidan Madugu a ce wai an je a taya shi cikar shekara.
Ya za ka ce ba abin da take da abin nunawa sai bikin Madugu, bayan duk aikace-aikace ga suna a ƙasa ana gani da ayyuka?
Da take yi na samar da manyan tituna da gadoji.
Madugu ne ya fita a bainar jama'a a wani taro ya faɗa, ya ce adawa ta hana gwamnan Kano ya yi musu aiki. Kai kuma yanzu ka zo kana cewa an yi aiki, to wa za mu ɗauka? Maganar ka za mu ɗauka ko maganar Madugu? Ba shi ya fara yin gwamna a Kano ba, ba kuma shi ya fara zama minista ba, ba shi ya fara zama sanata ba, ba shi ya fara zama cikakken ɗan siyasa a jihar Kano ba. Da Allah, wanda suka gabace shi a matsayin 'yan siyasa, wa ya tsaya ya ɗauki gwamnatin sai ɓata lokaci gurin cika iyayen gidan nasa ko shugabannin nasa ko masu darajar da suka fita su a Kano, wanda ya ɗauki gwamnatin sa duk shekara yake ɓata lokaci gurin tsayawa ita ya wa'annan mutanen shekaru? Kaga dai a Kano aka yi Rimi, a Kano aka yi Malam Aminu Kano da duk wa'ansu mutane wanda suke masu daraja wanda duniya ta yadda. Har yanzu sunan Madugu bai je inda sunan Malam Aminu Kano da Abubakar Rimi ya je ba. Gwamnatin Kano ta fito ta tsaya tsayin daka ta sauke wa kanta nauyin da Allah ya ɗora mata na al'ummar jihar Kano, ba nauyin taya Madugu cika shekara Allah ya ɗora wa gwamnatin jihar Kano ba.
Da kalaman na Honorable Sale Kalakawo za mu karkata akalar shirin zuwa wajen taron kaddamar da yaƙin neman zaɓen ɗan takarar ƙaramar hukumar Nasarawa a ƙarƙashin jam'iyyar APC bisa jagorancin Honorable Dr. Lamin Sani, tsohon kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu a jihar Kano. Har ma a yayin wannan gangami muka jiyo ɗan takarar ƙaramar hukumar Honorable Bashir Tijjani Mai Sango na bayyana jin daɗin sa bisa irin yadda aka ba su haɗin kai a lokacin wannan taro.
Wannan takara da muke yi, muna takara ne saboda al'umma, saboda muna fatan a samu unity a cikin tafiyar mu ta jam'iyyar APC, tun da kan jagororin mu har mu kanmu mabiya da kuma wanda za mu jagoranta. Za mu yi abubuwa wanda suke within our powers, ba za mu yi alkawarin da ba za mu iya ba. Kuma in ka zo, iya yadda muka mu'amalance ka, iya yanayin da Allah ya hore mana za mu yi kai, ko da na magana ne. Ba za mu yi abubuwan da suke sun fi ƙarfin mu, kuma in Allah ya yarda ba za a same mu a mataki na cin amana, mataki na bujiro umarnin jagorori, mataki wanda yake ya sauka daga tsari na daidai ba, da yarda Allah. Muna godiya da irin yadda aka ba mu haɗin kai, da yadda aka nuna mana ƙauna, da yadda aka shiga al'amarin mu tun daga lokacin da muka furta wannan niyya, da yadda aka taimake mu ba dare ba rana. Muna da jagorori a ƙaramar hukumar Nasarawa, musamman Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ɗan uwansa amininsa Alhaji Dr. Lamin Sani Kawaji. Duk wanda yake siyasa a wannan ƙaramar hukumar Nasarawa a ƙarƙashin su yake, da kai da shi da mu da muke muku biyayya gaba ɗaya. In Allah ya ba mu dama, security mutuncin ku da siyasa ku is guarantee.
Bayan kammala jawabin Honorable Bashir Tijjanin ne, shi ma jagoran gangamin Dr. Lamin Sani ya ɗora da nasa. Har ma muka jiyo shi yana ikirarin cewa jam'iyyar tasu ta APC ita ce za ta lashe zaɓen ƙaramar hukumar Nasarawa da zarar an fara kaɗa ƙuri'a.
Wannan zama ne na farko, zama ne na ba da tuta, zama ne na ƙaddamar da takara, zama ne na ba da wato takardu na kwamitutuka. Wannan jam'iyya ta APC a wannan ƙaramar hukuma ta Nasarawa, in Allah ya yarda a wannan zaɓe da za a yi, mu za mu yi nasara a cikin yadda. Babban abin da muke nema a wannan yanayi shine haɗin kai. Domin idan ka je mutum yana APC, kana APC, kana rigima da shi, kamar kana ba da ƙofa ne ɗan wata jam'iyya ya zo ya ɗauki abin a bani maka dariya. Jam'iyyar APC tana buƙatar aiki. Shugabanninmu sun riga sun mana shimfiɗa. Mai girma tsohon gwamna da Abdullahi Umar Ganduje ya yi ayyuka masu yawa na alheri wanda duk inda muka shiga za mu iya yin kamfen da su, kuma mutane za su ga cewa an yi abin da ya kamata. Mai girma tsohon mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a wannan karamar hukuma ya yi abubuwan alheri da har yanzu ake nunawa wanda ya kamata mu yi kamfen da su. Wannan zaɓi da Allah ya mana na shugaban karamar hukuma da mataimakinsa da sakatare da dukkanin kansuloli, in Allah ya yarda zaɓi ne wanda zai taimaki wannan karamar hukuma ta Nasarawa.
Da kalaman na Dr. Lamin Sani, shirin zai kai ziyara jihar Jigawa, inda muka jiyo al'ummar garin Innakawa da ke karamar hukumar Gwaram na kokawa dangane da hanyar shiga garin da ke ci musu tuwa ƙwarya, ta bakin Yusuf Sagir Innakawa.
Kullum ana mana tatsuniya ne akan za a zo, za a yi, za a yi. Asibiti ya gagare mu, sai hanya ita ma tana ta ci mana tuwa ƙarya. Kwata-kwata kilomita 7, amma tun mulkin Sule Lamido an ƙi zo a gyara mana. Ina mai roƙon mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi, ya daure ya dubi wannan koke namu al'ummar Innaka wani. Ba komai muke nema a gurinsa ba, mu buƙatar mu hanya ce.
Lokacin kamfen da ake, 'yan siyasa ba sa shiga cikin waɗannan garuruwan naku su bi kan wannan hanya?
Suna bi, saboda sanatan da ya je a yanzu iya tare da ƙanin mahaifiyata ne, Kamilu Sharu ya kai shi har ƙofar gidanmu, ya zauna ya nuna masa matsalolin hanyoyinmu. Dan gidan Sule Lamido da aka kai shi ma ya ce in Allah ya yarda ya hau mulki zai mana, to Allah bai nufi da ya hau ba. Amma wannan sanatan da muka tura shi, mun tura shi akan ya ce wata 4 masu kyau inda ya yi landin akan kujerarsa zai zo ya mana aikin, to kuma bai zo ya yi ba.
Ta ne kuke masa kenan?
Eh, muna matuni ne akan da ya waiwaice mu fa, kalmar da ya faɗa muna nan akan ba za mu taɓa manta ba. 2027 tana zuwa, idan bai mana ba aiki za mu komo da gida.
Ɗan ƙaramar hukuma ta Gwaran ba ku da shugaban ƙaramar hukuma da sauran 'yan majalisun jihohi, su ba su zo sun ga wannan matsalar ba?
Muna da su. Allah ya saka wa Isa Yaro alkhairi, abin da ya mana mu za mu manta da shi ba, saboda ya mana ayyuka sosai, ya kawo mana islamiyya, ya kawo mana makarantar boko, ya kawo mana sololi waɗanda ba za mu taɓa mantawa da su ba.
Daga garin Na'in Nakawa da ke ƙaramar hukumar Gwaram, da Sagir Yusuf ke roƙon gwamnatin Jigawa ta magance musu matsalar hanyar su. Za mu ƙarasa garin Majiya domin ɗaukar kalaman ta'aziyya da ambasada Aminu Dalhatu, kuma shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa reshen jihar Jigawa, ya kai musu a madadin ƙungiyar bisa ibtila'in da suka samu kansu a ciki, wanda ya yi sanadiyyar rasa rayukan al'ummar wannan gari da dama.
Mai girma mai gari da jama'arka, mun zo a cikin wannan hali na alhini don mu isar da ta'aziyarmu da jaje bisa ga wannan musiba da ta faru a wannan gari na Majiya. Mu ma da muke daga nesa labari muka ji, amma hankalinmu ya tashi sosai, domin wannan abu ba mu taɓa jin labarin faruwar abu mai kama da haka ba. An yi hasarar rayuka, kuma abin takaici da yawa daga cikinsu matasa ne manyan gobe. Saboda haka wannan gari zai daɗe bai farfaɗo daga wannan. Su kuma wanda suke cikin fama na rashin lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsu ya ba su lafiya ingantacciya. Waɗanda kuma suka yi hasara, Allah ya mayar musu da alkhairi. Ku kuma iyayen gari da kuka ga wannan abu, Allah kar ya maimaita wannan abu ko ina ma. Muka ga ya dace mu zo mu isar da wannan ta'aziyya, saboda ba abu ne da kawai za a iya yi daga nesa ba. Abin da ya shafe ku ya shafe mu, kuma muna ƙara addu'a Allah ya gafarta waɗanda suka rasu, majiyyata Allah ya tashi kafaɗinsu ya ba su ingantacciyar lafiya, waɗanda kuma suka yi hasara Allah ya mayar musu da alkhairi. Ko kuma Allah ya ƙara muku imani, ya ƙara muku tsawon rai, za ku yi jagoranci wanda zai farfaɗo da rayuwar wannan gari.
Da kalaman na shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta dattawan Arewa ACF, Ambassador Aminu Dalhatu, shirin zai yi dawayya gida jihar Kano, zarcewa kasuwar hatsi ta Dawanau, inda muka jiyo Aminu Samba Batirawa, wanda ke sa ido don ganin an magance algus a wannan kasuwa. Na yin kira ga gwamnatin jihar Kano haɗi da hukumar Hizba da su kawo musu ɗauki. Domin kuwa rana tsaka wasu ɓata gari sun tasarwa kashe kasuwar riɗi a wannan kasuwa.
Muna kira gwamnatin jihar Kano da hukumar Hizba da malaman jihar Kano da al'umma su taho su taimake mu. Yanda aka kashe fata, aka kashe ƙaro, aka kashe soɓo, ga yanan an taho su za su ɓata mana harkar riɗiya da wani. Kawai al'umma wanda suke da san rai, wanda riɗin nan ana samun abu daidai gwargwado, yanzu an dawo mana da mota sama da 50, ana cewa za a ƙara dawo da wani. Idan aka kashe harkar ta koma wani waje, shikenan an zalunce mu. Da Wanau kasuwa ce ta Afirka. Muna kira ga Alhaji Abubakar Sadiq dan gaske da Alhaji Sama'ila Ma'aru da Alhaji EDTW da Alhaji Mai Kuɗi Dawaki da Alhaji Bashir LO, duk shi kansa shugaban ƙungiyar yan riɗi Alhaji Dan Lituwaiwa da Mustapha Mai Kalwa, suna ba mu gudunmuwa dubu bisa dubu akan wannan harka, kawo ƙarshen algus a Dawanau.
Masu ta ɓangaren duk da ka ce suna ba ku gudun masu shugabannin, babu wata rawa da suka taka domin kawo ƙarshen wannan abu?
Suna taka rawa, kuma magana da muke kawai idan mutum ya ƙi ji, kawai za mu zo mu zagaye Alkur'ani a Dawanau, duk mutumin da ya algus Allah ya abin da ya ga dama da shi.
Amma an ce da ɗan gari kan ci gari, mutanen ku ne suke ba da ƙofar.
Eh, majority manyan a ƙungiyar ma suna yi, amma alhamdulillah in Allah yadda za su tuba, wasu ma sun fara tuba, amma mu so muke a daina. Amma dai kar a rusa mana harka, wasu ɓata gari kalilan su zo su lalata harkar da mutum miliyoyi za su ke amfana.
Ɓata garin kamar da waye?
Duk da wani kowa ya san dan algus, kowa ya san wanda baya algus, amma dai muna kira gare su za mu fito kai da fata mu kawo ƙarshen wannan abun a Dawanau.
Aminu Samba Batirawa kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da wannan shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin jagoran shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Subdu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.